Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Rashin Jituwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nuna shi ta yi cikin tsawa mai ɗauke da fushi ta ce, "Gara da ka ce hakan, dan da in yi wa fasikin mutum irin ka kyau, gara a ce babu ruhina a jikina. Kuma kallon da ka yi min na haramun, Allah ya isa ban yafe ba, wuta balbal." Dam, kalmar Allah ya isa ta ɗauki ƙirjinsa. Lalle yarinyar nan tana neman na sake sanadin kwanciyarta a gadon asibiti kenan, ya furta a cikin ransa. Murmushi ta sakar masa ganin ɓacin rai kwance saman face nasa. Dama burinta shine ta ɓata masa rai, sai gashi hakanta ya cimma ruwa. Cikin fushi ya soma takowa zuwa inda take. Waige-waigen hanyar tsira ta soma yi domin bata manta karansu da juna a kwanaki ba. Sai dai ta makara don tuni Muhammad Azim ya ritsa ta. Kange duk ƙofar da zai bata damar tsira yayi, ya kusanto sa sosai. Hannayensa ya buɗe zai rungume ta, ta yi hanzarin durƙushewa ƙasa. Kamo dantsanta yayi ya miƙar da ita tsaye tare da yi mata rumfa da chest nasa. Fisge rukon da ya yi mata ta yi, suka tsirawa juna idanu suna jiyo bugun numfashin juna. Abinda ta hango cikin ƙwayar idonsa ya yi matuƙar girgiza ta. Pat, pat, heart nata ya soma motsawa. Jarunta ta yamo a cikin hanzari gudun kada ya ga lagonta. Cikin kallon yatsuna kuma fuska a tamke ta ce, "Malam, ka matsa min in wuce kamun wani ya zo ya yi mana wata fassara." Ba tare da ya motsa ba ya kai hannu ya kamo dantsan hannunta wanda yake ta ɗaukan hankalinsa. Ya matsa da ƙarfi ta saki ihu mai ƙara. Murmushi yayi ya sake ta yana mai yarfa hannu kamar wanda ya taɓa abin ƙyama. Tsaki ta ja ta sanya hannayenta biyu ta tura ƙirjinsa da ƙarfi. Yayi baya ƙiris ya rage bai faɗi ba. Kallonta yayi ya jinjina kai, ta ɗage gira sama ta ce, "Wallahi na so a ce ka faɗi ka karairaye, in ya so wurin jinya ka riɓe a watsa ka cikin bola." Dariya ce ta zubuce masa ya ɗan murmusa domin kalamanta sun bashi dariya. Haka nan bai san dalili ba sai ya ji tsiwar nata yau ya burge shi. Sake murmusawa yayi ya juya tare da soma tafiya don ficewa daga ɗakin. Cikin takunsa mai cike da isa sai da ya kai bakin ƙofar fita ya juyo. "Na zo ne bisa umarnin Ammi, ba wai don kin kai matsayin a zo gare ki ba." Yayi jim sannan ya ɗora da cewa, "Amma ce ta nemi da lallai sai na baki tsaraba kamar yadda na bawa kowa. To bisa tursasawarta kuma dan in faranta mata, sai ki shirya an jima na kai ki ki zaɓi tsaraba. Saboda ni kam na manta da mai kama da ke, balle na yi tunanin yi wa ballagaza irin ki tsaraba." Yana mai kaiwa nan ya fice da sauri dan ya san tsaf za ta iya jefo masa wanda ya fi nasa zafi. "Ban so wallahi, ba inda zan ci. Da na tara hanya da kai gara na jera da mahaukaci wanda bola ce makwancinsa." Cikin masifa ta biyo bayansa take faɗar haka. Falon babu kowa, ganin haka ya nufi hanyar fita waje. Ta ɗauko wani kwaf na ƙashi ta jefa masa a ƙafa. ‘Yar ƙara ya saki tare da juyowa ya sauke mata manyan idanuwansa wanda suka soma canza kala saboda sosai kwaf ɗin ya same shi. Rike take da waist nata ta kalle shi ita ma da manyan idanunta. Jijjiga kai yayi ya juya cikin ɗingisa leg ba tare da ya ce da ita komi ba. Ko da ya isa side ɗinsa, mamakin kansa ne ya cika shi. Ya rasa dalilin da ya sa bai kakkarya ta ba. Yana mai sunkuyawa ya tsirawa idon kafarsa idanu inda Amira ta jefe shi da kwaf. Har wurin ya tasa, matsawa yayi da ƙarfi sannan yayi ta liliyawa sai da ya ji ƙashin wurin yayi ƙara kaɗan sannan ya cire hannu yana mai da numfashi. Fidda kayan jikinsa yayi ya bar vest da boxer ya kwanta saman kushin yana ci gaba da tunanin lamarin Amira wanda zuwa yanzu ya soma tunanin tana da bugun jinnu. Yana ɓacewa ganinta ta juya a fusace zuwa ɗakin Ammi. Zama ta yi a falo sai cika take da batsewa. "Mama na, lafiyar ki kuwa?" Ammi ta ce tana mai zama gefenta. Maimakon amsa sai kawai ta faɗa jikin Ammi ta saki kuka. Shiru Ammin ta yi mata sai da ta yi mai isarta sannan ta yi shiru tana jan hanci. "Amira, so kike in saba miki ko?" Girgiza kai ta yi. "Tam, sanar da me aka yi?" "Yaron ki ne ya ce min ballagaza." "Me kika yi masa da har ya kira ki da wannan sunan?" "Nothing," ta amsa tana kuma sanya wani kuka. "It's okay dear, zan yi masa magana. Daga yau ba zai sake kiran ki da sunan bakin ji." Kankama Ammi ta yi ita kuma ta soma shafar sumarta zuwa gadon bayanta. Sai ta tabbatar da nutsuwarta sannan ta fuskance ta alamar wasa ta ce, "Kada na sake ganin ki da irin wannan shigar a public parlour ba tare da kina sanye da hijabi ba." "Tam Ammi." Wannan karan ma sha'afa nai. To hakan yayi kyau. Hira suka soma yi irin ta ya da uwa. Can Amira ta miƙe idanunta kan agogo ta ce, "Ammi, bari in shirya na wuce kada Asiya ta soma min korafin da ta saba." "Haka ne kam, shirya maza ki tafi, in ya so Amila ta biyo ki daga baya. Wataƙila ma kuma har ta tafi daga gidan yaya. Ai kam za ta iya aikatawa in dai Sismila ce iyayen rawar kai." Dariya Ammi ta yi tana cewa, "Ai duk jirgi ɗaya ne ya kwaso ku." Cikin shagwaba ta ce, "Kai Amina, ni kam na fi kowa a gidan nan hankali da natsuwa, kuma ki tambayi umma na ki ji." "Tam, haka ne fa kuma zancen ki, domin uwar masu gida ai daban take da kowa." Cikin yar dariya Amma ta karasa. Tsalle ta doka tare da rugawa a guje zuwa ɗakin su.
Don ta shirya. Girgiza kai Ammi ta yi ta furta, "Allah ka tabbatar da wannan baiwar taka a cikin farin ciki tare da yalwan ni'imominka a gare ta mara iyaka." Birthday party mai tsari suka shirya a harabar gidan su Asiya. 'Yan mata ne ke ta kai kawo abun zarburgewa dan babu namiji ko ɗaya sai 'yan ƙananan yara waɗanda suka rako yayunsu kamar irin su Sadiq da Saif. Kallon juna suke ido cikin ido cike da shauƙin ƙauna. Ita ce ta soma janye idanu gami da sauke numfashi, ta ɗan zamo saman kujera ta ce, "Barista, ka kira ni nan wurin ka kuma sanya ni gaba ba tare da ka ce da ni komi ba. Alhalin ka san ina cikin ƙawayena na bar wasu domin sauraron ka." "Haka ne Michael, dama ina neman alfarma ce. Ki amince min magabata na su zo wurin su Abu neman aurenki." Shiru tai tana kallon sa baki buɗe. "Kada ki damu dan na ɗaura niyyar tuba akan saɓan Allah da nake aikatawa. Kuma ina neman barin addu'a akan Allah ya ci gaba da tsare min gabbaina ga barin saɓansa na har abada." Cikin murmushi mai nuni da jin daɗin zancensa ta ce, "Masha Allah, in Allah ya so zan so mu sanya ka cikin addu'a. Godiya nake, Michael." Gyara zama ta yi ta ce, "Barista Akil, dan Allah ka yarda mu je gwaji dan sanin matsayinmu, in ya so sai magabatan naka su shigo." Murmushi yayi cike da yabawa irin kokarinta akan faɗar duk abin da ke ranta ba tare da shakkar komai ba. Sunkuyar da kanta ta yi cikin jin kunyar kalmar gwaji da ta ce a yi musu, alhali sarai da shi take yi. "Kada ki damu Mira, hakan yana da kyau. Sai dai ni din ban taɓa sanin mace ta fuskan sex ba. Na kasance ina aikata zinar ido da ta sassan jiki, amma ta fuskan romances. Haka kuma ina da tabbacin lafiya ta lau, dan ina da shaidan haka sadda na yi fama da ciwon kai. Kwanaki 2 da suka wuce na ziyarci hospital. An yi min test har da na HIV, an gano only typhoid ne yake damuna. Ni din dai bana tare da kowane irin cuta. Da fatan kin gamsu da bayanai na." Shiru tai tana sauraron sa, ganin kamar bata gamsu ba, sai yi ƙasa da murya ya ce, "Michael, ki yarda gaskiya nake sanar da ke. Ni din a da mutumin kirki ne. Sharrin tarayya da abokanan banza ne ya ja min fadawa kalle-kallen surorin jikin mata ta hanyar turo min da pics nasu mai ɗauke da wani yanki na jikinsu, irin boobs nasu, kuma in mun haɗu nakan yi kisses nasu, amma ban taɓa sanin mace ta fuskan sex ba duk tsawon rayuwata. Barista, jin zancen ka dole ne, amma yarda da kai bai ne zama dole ba, saboda ka nemi ka yi min illa fa a ranar farko da na so ganin ka. Please ki yarda da ni Mira, kuma wancan lokacin sharrin shedan ne, amma ba halina ba ne." Miƙewa ta yi tsaye ta ce, "Barista, na yarda, amma dai ina nan akan bukatata. Sai na tabbatar da ingancin lafiyarka zan amince da aure ka." Tana gama faɗa ta yi gaba, ya biyo ta da sauri yana cewa, "Ina son sanin yadda aka yi kika san ni ɗin manemin mata ne, da har kika dage kika yi ta min wa'azi, wanda sanadin haka na tsani kaina da abin da nake yi." Ba tare da ta juyo ba ta amsa, "Kai ne ka tona kanka da kanka a ranar farko da muka so mu haɗuwa. Ni dai burina ka yi tuba domin Allah da manzansa, ba sai dan kana son aure na ba." Ganin sun iso cikin jama'a sai ya haɗiye maganarsa. "Sis Asiya, ina Mila? Gida nake son mu tafi, saboda yamma ta kawo jiki." Ta ce da Asiya hakan, tana mai duban agogon hannunta. "Yaya Asim ya kwashe su tun ɗazun, na san yanzu sun tsufa a gida. Me kawo ba gidajen nan zuwa inda ba a gayyace sa ba?" Harara Asiya ta cilla mata, ta nufi ciki a fusace, da hanzari Amira ta rufa mata baya. A tsakiyar falo ta cin mata, ta kamo hannunta, "Ƙawata, meye na yin fushi a wannan maganar? Dole na yi fushi tunda na ga kina son ciwa ɗan uwanki zarafi a gaban wancan gaulan mutumin." "Barista ɗin ne gaula?" "Eh, na ma ƙarasa masa da dolo." Jinjina kai ta yi tare da juyawa. Biyo ta Asiya ta yi tana ci gaba da cewa, "Dole ne na faɗa miki gaskiya, ko kin ki ko kin so, sam ba ku dace da juna ba. Da ganin sa ɗan iska ne, kuma wallahi ba son ki yake yi ba, jikinki yake marari. Don haka sai ki iya takunki, kada ya kai ki ya baro. Naji za ki iya komawa gida," ta ce da ita cikin hargagi. Baki buɗe Asiya ta ba Amira da kallo. Tana gani barista Akil ya ɗauke ta suka wuce. Jinjina kai ta yi ta dawo cikin gida inda sauran ƙawayenta suke. "Michael, waye Asim? Me alaƙar ku da juna?" Cikin amo mai nuni da kishi yake tambayar. "Driver ne a gidanmu." "Kaga kenan zancen alaƙa bai taso ba," ta amsa masa a taƙaice. Dan siririyar dariya ya saki ya ce, "Wash, har na ji sanyi cikin raina. Duka zato na shi ma saurayinki ne." Tsaki ta ja mai sauti ta juya kanta gefe. "Sorry Michael, na san ke ɗin tawa ce ni ɗaya. Babu kowa a ruhinki sai Akil mai sa'a." Jiyowa ta yi cikin rashin walwala ta ce, "Barista, ba ni labarin family naka." "An gama hajiyata," ya amsa yana kashe mata ido. Murmushi ta yi ta ce, "A kula dai, driving kake yi." Gyaɗa kai yayi tare da cewa, "Ni kaɗai ne ɗa namiji a gidanmu. Ina da yaya tana aure a garinmu Bauchi. Sai ƙanne na biyu da suke service yanzu haka. Sun san labarin ki sosai kuma kullum burinsu su ganki, don haka ki shirya tarbansu a cikin kowane lokaci." Murmushi ta yi kaɗan ta ce, "Ashe ku ɗin Fulani ne, shi yasa kake da kyau mai ɗaukan hankali irin na Fulanin usul." Dariya ya kyalkyale da shi ya ce, "Na san zolaya ta kike yi Mamira." "Ka yarda ba zolayar ka nake yi ba barista." "Tam shi kenan. Godiya nake, amma dai na san idan an kasafta kyawun ki kaso uku, da ƙyar zan ɗauki ɗaya." "Kai barista," ta ce da shi riƙe da baki. Kallon ta yayi ya jinjina kai daidai sadda ya gyara parking a gate ɗin gidansu. Ya kashe motar ya juyo suna fuskantar.
Juna ya ce, "Mira, kina da kyau na gaban kwatance. Bari ki ji kaɗan daga yarda kike. Idan mutum ya hango ki daga nesa, sai ya ga kyawunki da cikar haibarki sun shagaltar da shi wurin kallon ki. Da zarar kin matso dab da shi, sai ya ga ashe madarar kyau ɗin ne yanzu ya bayyana a gabansa. Sai cikar kamala, natsuwa gami da haiba tare da kwarjini na hakika su ƙarasa hargitsa mutum ya susuce yadda zai kasa tunkarar ki da kalmar so kai tsaye." Jingina kai ta da seat, kanta na kallon saman mota, sai murmushi take yi da alama zancen yayi mata daɗi. Jin yayi shiru, ta dube shi ta ce, "Thank you, barista. Sai dai gaskiya abubuwan da ka lissafa a kaina kamar sun yi min yawa." Ba su yi miki ba, saboda Hausawa sun ce yabon gwani ya zama dole. Siririyar dariya ta saki tana mai buɗe ƙofar motar. Kafin ta fice ya yi saurin kamo hannunta. Wani kallo ta sauke masa, ba shiri ya sake ta. Ficewa ta yi, ya biyo ta suka jera har zuwa dab da shiga ciki, sannan ya tsaya ya ce, "Allah ya ba mu alkhairi, dear Mira. Sai kin ji kira na anjima." "Okay tam, ki gaisar min da su mama." "Za su ji," ya amsa yana mai juyawa wurin motarsa. Sai da ta ga ficewarsa a layin sannan ta shiga gida. Ammi ta tadda a falo, zama ta yi gefenta, ta kwanto jikinta ta limshe idanu. "Mama na, a ina kika tsaya? Asim ya zo tafiya da ku suka neme ki suka rasa." "Oh Amina, ina fa tare da sirkinki barista Akil a cikin garden," ta amsa cike da shagwaba. "Mara kunya, ki ce dai kina tare da abokin iskancinki," Asim ya amsa tare da karasowa. Za ta yi magana, Ammi ta yi hanzarin rufe mata baki. "Me kake faɗa ne haka, yaro na?" Ita ta san koma me suka aikata a cikin mota. "Wayyo Allah, Ammi, wallahi kada ki yarda da shi. Sharri zai kulla mu, don wallahi ba abin da na yi, trust me." Dariyar mugunta ya saki a gefen baki ya ce, "Ƙarya take yi, Ammi. Da idanuna biyu na ganta yana yi mata kiss." Har bakin gate ya rakota, kuma kafin ya wuce sai da suka runguma juna. Ba sa ko jin kunyar mutanen kan layi su gansu. A haukace ta nufo shi, Ammi ta fusgota, zabga mata mari ta yi wanda sai da ta daina ji na wucin gadi. Sulalewa ta yi ta fasa ihu tana cewa, "Allah ya isa tsakanina da kai, Asim." Bige bakin Ammi ta yi cikin tsawa ta ce, "Bace min da gani tun kafin zuciyata ta tunzura na karairaya ki." Da gudu ta bar wurin tana kuka mai ɗauke da gunji. Ji take da ma ta haɗiye ranta, labarin ta ya zamo tarihi. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku littafin mai suna Rashin Jituwa. Sai ku kasance da mu a gaba domin jin ci gaban labarin. Da fatan za ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.